Za ku saurari yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga bakin Sharu Bashir Unguwa Uku, wanda ya gabatar da shi a Unguwa Uku filin Kashu. An gabatar da wannan majalisi ne ranar Litinin 25 ga watan 7 2022. 'Yan zawiyar Shehu Sharif Sunusi Unguwa Uku suka ɗauki nauyin wannan rikodin tare sadaukantarwa zuwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓa ta akan namba kamar haka: 081 65 40 30 60 ko kuma 081 77 88 0805. Zai farko da santa da ke gwarkwana Iso kan titin zuwa Veterinariya daura da dogaro mai ɗaukan hoto na ke cewa Sharu Bashir Unguwa Uku, bismillah. Allah ya ƙara wa annabi daraja, amin. Allah ka kira Madina, amin. Salamu alaikum.
Allah annabi. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya daɗa miki girma da matsayi, uwa mai ba da mama, mahaifiyar shugaban halitta. Allah ya daɗa miki girma da matsayi, uwa mai ba da mama, mahaifiyar shugaban halitta. Allah ya daɗa miki girma da matsayi, uwa mai ba da mama, mahaifiyar shugaban halitta, sai da Amina. Saida. Saida. Allah ya daɗa miki girma da matsayi, uwa mai ba da mama, mahaifiyar shugaban halitta. Allah kai nake so kalaman can yaban nan mu zauna yau miwa. Baitoci ne yau na tsara a cikin yabo don girmamawa. So nake yi mu ɗan yabe ta koma samu shiga da karramawa. E kalaman can Allah buwaye waƙe uwar dukkan halitta. Wanda komai dan shi ne kake yi kaban hikima dan shi ta'ala. Yabo ne ka san wacce zan yi wa mahaifiyar manzon ka Allah. Muna roƙon masanin sanannu ya sanar da ni dan in yabe ta. Bashir ne ya zo ya gaishe ki shi da ‘yan fadarsa. Hayya! Saida! Bashir ne ya zo ya gaishe ki shi da ‘yan fadarsa, uwar iyaye. To amma ban iya bai cika ba, soyayya ce ta sani maye. Rashin iya baiti ne ya sa ni na zauna kullum nake hawaye. Dafa mun sai da Amina kiro kan abuɗa mun fahimta. Assalamu alaikum uwar iyaye, uwar da nake fata ta sani. Da kaina ke tsaya man a fadar annaba har a sani. Ina gaishe ke, ina kumawa, ina fatan ki biyan buƙata.
Na durƙusa a ƙofar gidanki na sallama ya uwar amana. Ki amsa domin mai gidanki wanda ya zama baban amana. Ki karɓe mu hannu biyu, ki kai mu fadar annabina. E ki ce da ma'aiki ya riƙe ni ya dube ni dan Allah in huta. Ga mai ɗan da tazarce masu ‘ya'ya, hayya! Ga mai ɗan da tazarci masu ‘ya'ya, ina iyaye, ga babanku, ina iyaye, ga babanku. Duk wanda ya haihu da ya haifa, ita Annabi Muhammadu ta haifa. Eh mana, ga mai ɗan da tazarci masu ‘ya'ya guda ɗaya ne ya zarce nasu. Ga mai ɗan da tazarci masu ‘ya'ya guda ɗaya ne, haya! Ga mai ɗan da tazarci, wayo! Wani ya haifi biyu, wani uku, wani 40. Kai, ita ƙwalli ɗaya ta haifa, ɗayan da ba shi da na biyu Muhammadin Rasulallahi. Ga mai ɗan da tazarci masu ‘ya'ya guda ɗaya ne ya zarce nasu. Ke guda ɗaya ne ba da yawa ba, amma ta jikinsa aka yi nasu. Kai! Jama'a mu sani dukkan halittu da hasken annaba an kai su. E ba a yi ba ba za a yi ba na keke ɗaya ce zauna ki huta. Na ga sai kin yarda da ɗa Amina zai samu karɓuwa ko ga Allah. Duk wanda ya samu shiga ga annabi sai da ya bi ta kanki walla. Ga mu mun taho ki karɓe mu da matsayin aminullah. E ki ce da ma'aiki ya riƙe mu ya dube mu dan Allah mu huta. Ina wani ɗaki mai makami. Gidan girma sai masu girma, gidan saida. Hayya! Gidan girma sai masu girma. Wayo! Eh, gidan girma sai masu girma. Ka taɓa jin wani gida irin wannan gidan? Ka taɓa ji? Babu irinsa a sama, babu irinsa a ƙasa wannan gidan. An gane ko ba a gane ba? An karanta a littafi ko ba a karanta ba? Da hujja ko babu? Ba kai, Allah bai yi ba, bai yi ba, kuma ba zai ba. Gidan girma sai masu girma, gidan saida. Kai ina ne gidanku? Kai ina ne gidanku? Ku suwaye ku? Gidanku gidan suwaye? Dole. Gidan girma sai masu girma, gidan saida babar ma'aiki. Ina wani ɗaki mai makami irin ɗakin babar ma'aiki? Wayo. Ina wani ɗaki mai makami irin ɗakin babar ma'aiki? Kun gane kuwa? Ko Ka'aba ba ta kai wannan ɗakin ba. Ko karatun ya musu nauyi. Amma ba Ka'aba ake kalla a sallah. Hayya! Ina wani ɗaki mai makami irin ɗakin babar ma'aiki? A ɗakin Allah ya yi komai, a nan ne aka haifo ma'aiki.
Dan ɗakin dan masu ɗakin dan haihuwar da aka yi a ɗakin. Allah ka san me muke so ka yi mana dan sittirar halitta. Kafin na yi shiru a begen sai na nemi daɗin salati. Ga shugaba babar ma'aiki wacce ta haihu babu datti. Kai! Mai girma ‘yar masu girma mai tsarki kakan sufati. Allah kai ta kusanta ta ka ƙara kusanta ta da ɗanta. Ina wata a lafiya babar ma'aiki. Da kike so haka za a yi sayyidul kauni ne faɗanki. Zaida. Saida. Na ga sai kin yadda da Amina zai samu karbuwa ko ga Allah. Duk wanda ya samu shiga ga annabi. Kama man taho wani karɓe mu dan matsayin aminin Allah. E ce da ma'aiki ya riƙe mu ya dube mu dan Allah. Ya habibana, ya sayyidina, mun yi tawassuli da kai. Annabi, Annabi Muhammadu. Bismillah ya Allah jalla mai duka, kai kake ba da dama mu mun san haka. So muke ka yarje mu yabi mai maka, kuma yaban cikin nutsuwa yarda mai duka, mun yi tawassuli da shi. Rabbana kai salati ga wanda ka yi wa, wanda ka yi wa baiwa mai tarin yawa, daga cikin irin baiwar tasa mai yawa, shi ake bi a samu mukami mai yawa, wanda ka ba wa suna. E Rabbu nai da kaina zan yi magiya, zan yi magiya da isar khairul anbiya, wanda ka ba wa ceto tun a duniya, wanda haskensa shine ya saka duniya, wanda dan shi kake. Ni abin da zan roƙa abun kamar duka, soyayya nake nema ta annabin duka, yadda Rabbana ka amince mana da haka, ka amince mana kullum yabi mai maka, duka a inda zan yi yaban. Yarda duk inda zan yi yaban da annabi, kuma ka sanya muke nutsuwa da ladabi, har ya zamto Rasulallah ya annabi, ya amince da baitocin mu annabi, har ya yi mana kyauta sai da Ahmadu. Ya Muhammad Rasulallah ya adali, kai ka zo da adalci sannan adali, kuma ka kau da zalunci da Munzali, kuma ka daidaita jama'a muka yi hankali. Annabi gaisuwa ta ƙara isa gunka. Annabi Muhammadu ba wanda ya kai, wanda duk yake da isa. Hayya! Taimaka mana ka karɓi abin da na yi maka, tun da kai ne karimi annabin duka, sanya yardar ka a ciki, dan isar ka gun Allah, ka tsaya mana lamarin Sidi Ahmadu.
Muhammad Rasulallah ya adali, kai na kama da kai ne na yi tawassuli, so nake yi a ranar tashin hankali, ka kula da mu dan matsayin ka munzali, tun da kai ne haya. Mai yayi bakin ciki kaucan gaba, ka rufa mana asiri na mujtaba, ka tsaya mana a harkokin mu shugaba, dan isar ka gun Allah babba dan babba, ka tsaya mana a lamarin Sidi Ahmadu. Farko shugaba ne a ƙarshe kuma shi ne a fili. Hayya! Kai salati ga daɗi cikin daɗi da daɗi, wanda shi ne abin so cikin kunci da daɗi, sai an ambace shi aljanna take faɗi, kuma shi ne ka zaɓa mai kyawawan halaye. Assalamu alaika shugaba tun a farko, na ƙara kasu da kaina na zo bara. Ya cikakke isasshe gani na zo da roƙo, ka yarda an faɗe ka. Shugaba tun babu akwai, shugaba tun babu, ta kaɗai ɗai da isa kai kaɗai ka sarrafo, shugaba madafar mulkin sa ka fito na hagu wa ya san iyakarka. Dukkanin wani Allah kai gunsa shugaba ne, abin mai motsi ne ko masankararre ne, wanda ke biyayya ne ko wanda ba ya yi, hakikarsa ta shaida. Limamin limamai, jagoran jagorori, annabi mai girma. Haya! Bismillah Allah, Ubangiji Jalla, mai manzan Allah, annabi mai girma. Sallah ala nura, matattara tsira, ma'ana abban zahara, annabi mai girma. Wa sallim alaihi wa ala alihi wa ashabihi, annabi mai girma. Aya. Wa sallim alaihi wa ala alihi wa ashabihi, annabi mai girma. Jarumi sadauki babban bawan sarki, Allah kai mana tsarki, ya mai. Dukkanin liman baya zama liman sai in kai masa haya. Sannan dukkan mai girma ba shi zama mai girma sai in yayi maka hidima, annabi mai girma. Mai karrama baki, ga munan mu aiki, mun zo ne da aiki, annabi mai girma. Annabi tsaya ka kalle mu, ka ji baitocin mu, sannan ka karɓe mu, annabi mai girma. Ka sako hannunka a cikin wannan harka, kuma ka ci gaba, ya Rasulullahi. Annabi ka ci gaba, hayya, ka ce ni yabanka, ya da ƙaunarka, mun sami yardarka, annabi mai girma. Annabi ka ci da bakin, ku je ni yabanka, ya da ƙaunarka, mun sami yardarka, annabi mai girma. Kai na tsaya da kai nake alfahari, mai alfarma. Annabi. Ya mai da akwai da babu masanin kaina, mai dama da hauni, mai dare mai rana, roƙonka nake ka haskaka kirjina, ka yi mun baiwar yabo yaban manzona, kalamin can ka tallafa wa sanina, Roƙonka nake Ubangijin Ishaqa, kaman sutura ka ƙara bani hazaƙa, ka yarje mun ka bani damar saƙa wasu baitoci ga shugaba na hazaƙa. Kalamin can Allah ka ƙara salati ga wanda kake so, wanda kake so tun kafin kai so, wanda da shi ne ka kage komai kai so, wanda kake san duka abin da yake so, shi na riƙa. Assalamu alaika wanda Allah ke so, salamu alaika wanda Allah ke so, ya wanda Ubangiji ya kage shi da so, ya wanda da sansa ne ake samun so, yardar Allah tana gurin wanda ka so, ka so mu so ka. Mu ƙara shiri ga sarki mu mai hidima, sayyidul umma, kai ne abin nema, kai ke da wuri, kai ke da tabarma, kai ke ɗaukar ɗawainiyar al'umma, wurin ka na zo. Baban Zainabu kai na sanya a gaba, ni kai na fi so akan uwata da uba, ban san kaina akan ka zakin rabba, ka yarda da san ka saba zan canza ba, ka bar ni da kai a hali da aikina, na kuma gaishe ka shugaban kyawawa. Yau Allah ya nufa mu ƙara tsayawa, mu yi baitoci gare ka sitirar kowa, roƙon ka muke a ƙara ba mu kulawa, mi ta maka hidima har azari mai raba aljanna. Yaban da muke ka juyo ka ɗan kalla, ka karɓa mu. Ba ni da tsarki bari in kusanci ka, ka bi ne sanin kazantar da na ɗauka, amma a hakan ya Rasulallahi, ka shaida ban da wani wanda ya kai ka, Allah ma ya sani. Manzan Allah ka yafa mayafinka, manzan Allah ka yafa mayafinka, kamar sutura da shi dan mukamanka, duk aibi na ka toshe da hannunka, roƙonka nake ka sani a masoyanka, kaman haka dan jamalar makagina, ƙaunar ka kawai na zaɓa a ma'umma, burina ni kawai in ta ma hidima, wanki shara da shimfiɗar tabarma, ko gadi ne a zauren ka in yi ma, dan alfarmar ka dan saida, na barka kalau mai saida, wayayya kai a attajiran Allah, mai soke raƙuma 100. Annabi. Na barka kalau mai saida kubura, ba tafiya nai ba izini nake ta jira, manzan Allah muna so a mana kara, ban kai ai mun ba sai dai isan zahara, ka san roƙon da nai maka ma'ai, shi aka zaɓa tun babu zaɓaɓɓu, shi aka zaɓa tun babu. Hayya, annabi. Shi aka zaɓa tun babu zaɓaɓɓu, shi aka sama tun babu zaɓaɓɓu. Hayya. Shi aka zaɓa tun babu zaɓaɓɓu, shi aka sama tun babu zaɓaɓɓu. Annabi. Sarki mai ni da ku nake sanyawa, mai safe da yamma ne abun godewa, mai yanzu gwani da shi nake somawa, sarkin da akwai shi tun babu samammu. Salatin naka kai ta ninninka shi, ga wanda ka yi shi kai ta ɓaɓɓoye shi, kasa aka so shi aka kasa gane shi, manzan da ka yi shi tun babu samammu. Salatin naka kai ta ninninka shi, ga wanda ka yi shi kai ta ɓaɓɓoye shi.
Sa aka so shi aka kasa gane shi, manzan da ka yi shi tun babu sama, sayyid sakalai da zan yi wa baitoci. Sayyid sakalai da zan yi wa baitoci. Ba ni da komai, ba mu da komai, ba mu da komai, ba mu da komai. Sayyid sakalai da zan yi wa baitoci. Ba ni da komai, kawai arziki zanci. Ayyan ladabi kada in yi ganganci. Sai da Zahara shugaban samu, shi ne rahamar da Allah yake tabbata. Ka yarda da mu, ka so shugaba mun faɗa. Ni maka waƙa da baitika da hakan na fi so. In ka karɓa, Ubangijin ya karɓa. In ka kore, Ubangijin ya kore. In ka ɗora, Ubangijin ya ɗora. In ka sauke, Ubangijin ya sauke. In ka bayar, Ubangijin ya bayar. In ka karɓe, Ubangijin shi ne farko tun ba a yi farkon ba. Tun ita farkon ba ta samu suna ba. Ba dan shi ɗin ba da ba a yi farkon ba. Shi ne sutura tun ba a yi suturar ba. Tun ita suturar ba ta samu suna ba. Ba dan shi ɗin ba da ba a yi suturar ba. Gaishe ka muke. Allah ya yi shi tun bai yi komai ba, tun bai yi akwai ba, bai kagi babu ba. Tun ba Annabi. Shi aka zaɓa tun babu zaɓa, shi aka zaɓa tun babu. Aya. Ya mai gari. Annabi, Annabi. Ni da sunan Allah Ubangiji na, Allah da ya samar da abina, sannan shi ne ya yi ummina, kuma shi ne ya karɓi mahaifana. Allah dan girman manzona, yarda mai ke yi ma annabina, baitocin soyayya da ƙauna. Salamu alaika mai gidana, salamu alaika annabina, assalatu alaika shugabana. Annabi karɓi ni ka karɓi mahaifana, annabi karɓi ni ka karɓi yayyena, annabi karɓi ni ka karɓi shehunaina, annabi karɓi ni ka karɓi malamaina, annabi karɓi ni ka karɓi abokaina, annabi karɓi ni ka karɓi masoyana. Matsaloli ne, matsaloli ne suka sha kaina, na saka da tausayi manzona, dan baitin sharan kukana, dan baitin sharan kukana. Allah kar a yanke bayana, Allah kar a yanke bayana, Allah kar a yanke bayana, Allah kar a shafe bayana. Kada a yi fatali da ayyukana, kada a yi fatali da ayyukana, kada a yi fatali da ayyukana. Ya ɗan Amina, baban Rukayya, kai ne abin ambato. Annabi. Sarki marashin farko, sunanka ne a farko, Allah ka daɗa farko domin abin ambato. Annabi Muhammadu. Allah ka daɗo tsira, aminci mara tsara, ka yi ma Aba Zahara, annabi abin ambato. Annabi salamu alaika, mai maka ga babanka, mai sanya sake ganin ka kullum kai nake ambato. Annabi. Mai gida a Madina, kai ne a cikin raina, Allah ma ya nuna kullum kai nake ambato. Ayya.
Tijjani, da zarar an gani ya zama kai ake ambato. Annabi. Allah kai mana lamuni dan kakan Tijjani, da zarar an ganmu ya zama shi ake ambato. Yarda ni ma in jazautu a kai uban halittu, ya babar Rukayyatu, annaba abin ambato. Shugaban zahiri, shugaban baɗini, mai makamar mamudi, makaɗaici gwani, kai kake lamuni, Rabu ƙarar da ni wanda kogin sani in yaban. Rabu tsira duka da aminci duka ka daɗa mai ɗan mutanen Makka. Haske daga haske, sallama ce nake, kuma dan kai nake, dan kai na faki. Shugaban zahiri, ka wuce zahiri, dan ita zahiri. Zahiri bata cika ba sai da kai mijinta ba, dan bata san ka ba. Shugaban baɗini, ka wuce baɗini, dan ita baɗini, ai kai ne baɗini. Baɗini bata cika ba sai da kai mijinta ba, dan bata san ka ba. Limamin mala'iku mai ‘ya'ya maza uku, ranar shiga uku kowa sai ya faku. Ya aminar rabba, annabi mijinta ba, ba dan isar ka ba, ba za a yi sabi ba. Shugaban ciki da waje, mun rogo mun zo kai mana waje, dan darajar je annabi. Kai wayayi kamar yadda rahama ga talibai, an kasa ja da kai, na ƙara kasu da kai annabi. Ya baban Fatima mai alkawar sara. Yawan zance ɗaya ni kai na kira. Ka da amincinka Allah har tsira. A gon mai duniya kuma mai lahira. Sallama ce nake ya nurul wara. Ni kuma dan kai nake wasu wara. E taka kalau kalau mai ya zahara. Annabi komai naka ne, kai mana sutura. Ni na raɓe da kai har ran lahira. Annabi mun raɓe da kai ya Rasulallahi. Shugaba gyaran duniya a gyaran lahira. Shugaba gyaran duniya a gyaran lahira. Annabi mun raɓe da kai har ran lahira. Annabi mun raɓe da kai har ran lahira. Shugaba gyaran duniya a gyaran lahira. Baban Fatima, sarki a duniya, gashi sarki a lahira, ƙasaitaccen Ubangiji, ya baban Ibrahima, sarki a duniya, gashi sarki a lahira, ƙasaitaccen Ubangiji, ya baban Ibrahima. Da kai ne zan fara, mai dabbobi da tsuntsaye, mai mutane da aljanu, mai rafuka da kifaye, mai hijabai da shamakai, mai zahidai da sufaye. Allah ka ƙara ilhama, ka ƙara salatinka ga shugaban masoyinka, wanda dan tsabar ƙauna sai ka cika shi da siffarka, ka buɗa mai sirri, ka sa ya san ka ya gane ka.
Annabi Muhammadu. Ƙara salatinka ga shugabanmu masoyinka, wanda dan tsabar ƙauna sai ka cika shi da siffarka, e ka buɗa mai sirri, ka sa ya san ka ya gane ka. Ƙasaitaccen Ubangiji, wa ya gane haƙiƙarka? Annabawa da mursalai sun gaza gane iyakarka, mala'iku da dukan kaunu sun sallama mukaminka. Shugaba ya halicce ka, Ubangiji tun ba kowa, e kai kaɗai ya ƙage ka, yake duban kala ƙarawa, ba kowa ba komai, ba lokaci na irgawa. Tun ba rashi babu samuwa, tun ba i ba a'a, sai kai kawai manzan Allah, komai aka ƙage shi, kai ya tarar bawan Allah. Ka wuce daga lissafin mai lissafi Muhammadu, kuma babu abu kirgi mai irga mukaman Muhammadu. Tun ba irga da lissafi aka yi ka sarki Muhammadu. Mai ɗa Ibrahima, mai kaka Ibrahima, santalilan Balarabe, mai Rukayya da Fatima, kyakkyawan kyawawa, mai gidan Ummu Salama, sallallahu alaika ya Ruhul Azam. Sallallahu alaika ya Ruhul Azam. Sallallahu alaika ya Ruhul Azam. Albaki kai na fara sakowa, al'abadi fara ba da kulawa, al'aharu ban cikin jurewa, ka haɗa mani da zuciyar yarjewa, alwahabu ban abun furtawa, sallallahu alaika ya Ruhul Azam. Tsiran Allah wanda ba canzawa, da albarka wacce ba gogewa, da aminci wanda ba ka ninninka ma shugaban kyawawa, wanda ka ci kamar sa ba ka kumawa, sallallahu alaika. Sallallahu alaika ya Ruhul Azam. Sallallahu alaika ya Ruhul Azam. Ya kasantacce mai kyawun halaye. Sarki kasaitacce mai kyawun halaye. Allah na kira mai mabambantan sunaye, da shi ne ya yi kowa da kuma yi ko kowan waye, mai yadda ya so a sanda ya so ko da suwaye. Ya sarki Allah, ka sama a jerin sufaye. Kai salatin ka ga annabi mai kyan halaye, mai tsarkin nasaba a halittar ‘ya'ya da iyaye, mai abun faɗa daga Allah suturar sufaye. Shi ne ramar halittar fili da na ɓoye, sarki manzan Allah, wane ne ba kai? Hayya! Da sunan mai hana bayi, mun rako sarki a gaba, na yi roƙo ya ba mu dama, yaban sarkin na gaba, ko da kiɗan ko babu, Allah ba dan ni ba, dan sarkin nan na gaba, salati ya rabba, ka ninka ma shugaba, manzan da ka zaɓe shi, mai matsayi babba, shi ne guda ɗaya wanda bai taɓa sabo ba, shi ne akan Assalamu alaika aba Fadimatu Zahara, shi Allah ya fara halitta mai zuciya fara, mai ƙwayar ido fara, mai farare na haƙora, farin ya zarce kankara, mai gashi sirara, mai dama kaurara, bai zara kuma bai kyara, Annabi Muhammadu. Manzan Allah.